Kallon da sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya, wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Shirin Idon Mikiya shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallo ko sauraronmu akan muhimman labarun da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin ko ma suke karantawa a jaridu. A taskata mu ta yau da ni Umar Faruk Musa zan wa jagora, muna tare da Malam Nasiru Zaharuddin, tsohon ma'aikacin gidan rediyo na BBC kuma tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya. Sai kuma Ibrahim Modibo, edita a mujallar nan ta Verbatim da ake wallafawa a Abuja, da kuma Alamin Ciroma, ma'aikaci a nan gidan talabijin na Farin Wata. A jerin abubuwan da za mu tattauna a taskata mu ta yau, hadda wani badakala da hukumar nan ta yaƙi cin hanci da rashawa, wato ICPC, ta bankaɗo na cewar ayyukan nan na raya karkara da 'yan majalisar ƙasa suke cewa suna yi, ana sama da faɗi ko ma an yi sama da faɗi da naira tiriliyan 1 da sunan ayyukan da za a yi a mazaɓu. Ƙungiyar nan wadda ke sa ido gurin tabbatar da ingancin shugabanci da kuma kwatanta gaskiya a gurin kashe kuɗaɗen ƙasa, wato SERAP, ita ma ta yi nasara a ƙarar da ta saka a kotu, inda take nema a yi mata bayani cikakke dangane da badakallan nan da take zargi an tafka a shekara ta 2010, wanda kuɗaɗen suka haura dala Amurka miliyan 460 a aikin nan na sanya kamarori masu tattara bayanan sirri da za su taimaka wurin yaƙi da ta'addanci ko aikata miyagun laifuka da za a yi a sassa daban-daban na Najeriya. Mr. Falola Babatunde, tsohon shugaban hukumar nan da ke kula da tattara haraji ta tarayyar Najeriya, wato FIRS, yana cikin tsaka mai wuya domin ga dukkan alamu za a gudanar da wani cikakken bincike da zai bankaɗo wata badakala da ake zargin ta kama naira miliyan 40,000 da ake maganar an sa su a cikin hada-hadar zaɓe da aka yi a Najeriya. Za mu kuma leƙa Birtaniya mu ga da ta kaya a nasarar zaɓen da jam'iyyar Conservative, wato mai ra'ayin 'yan mazan jiya, ta yi samu nasarar yi a kan jam'iyyar Labour, wadda aka ce sun kafa tarihi wurin faɗuwa da kuma samun nasarar zaɓe. Wannan su ne jiran abubuwan da za mu tattauna a taskata mu. Idan muka samu hali, za mu ƙara leƙa sha'anin tsaro mu ga yadda yake ƙara taɓarɓarewa a waɗansu ɓangarori na Najeriya. Amma yanzu mu leƙa maganar wato hukumar nan ta ICPC mai yaƙi da cin hanci da rashawa, wadda wasu suka fara ganin kamar ta fara ɗaukar irin matakan da ya wuce mana EFCC wurin tabbatar da ta bi kadin duk bincike-binciken da take yi wa mayan jami'an gwamnati da ma'aikatu da hukumomin gwamnati wurin gano sama da faɗi da ake zargin ana yi da dukiyoyin jama'a. Na baya bayan nan shine maganar tiriliyan 1 na naira da ta ce ta gano ana kashewa, ana sama da faɗi, ana kashe muraba da sunan ayyukan na constituency project, wato ayyukan nan da aka daɗe ana takaddama tsakanin sashen zartarwa na gwamnatin tarayyar Najeriya da na 'yan majalisa game da ayyukan da aka ce wai za a riƙa yin su a mazaɓu, domin 'yan majalisa suna ganin kamar ba sa taka wata rawa da mazaɓarsu za su yaba ko za a ga suna aiki. Malam Nasiru, mun san rigingimun cewa gwamnati ga aikin da ce tana yi, amma 'yan majalisa domin dokoki da ikon da kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba su, suna iya canja su ƙara ko su rage, ba laifi ba ne su yi yadda suka ga dama, wanda su ne wakilan jama'a. Amma da sunan wakilcin jama'a, ga ICPC ta ce tiriliyon 1 ta gano cewa ana kashewa da sunan za a yi ayyuka muhimmai a karkarori ko ƙauyuka ko garuruwa ko mazaɓu 'yan majalisar nan, amma mafi yawan kuɗaɗen aljihun wasu 'yan kwangila ko 'yan majalisar suke ƙarasa ko ma jami'an gwamnati, domin hannu wanda ke ci da gumin 'yan ƙasa yana da yawa. Wani ƙarin haske za ka mana dangane da wannan?
To, ƙarin hasken da zan yi shine, wato jama'a waɗanda suka zaɓi wannan 'yan majalisar sun ma jahilci aikin da suka zaɓe su su je su yi. Me ɗan majalisa ya kamata ya yi an zaɓe shi? Ɗan majalisa idan an zaɓe shi, Aikinsa ne ya je ya yi doka. Kuma bari mu tsaya kan wannan doka ta kasafin kuɗi. Ita doka kasafin kuɗi idan sun yi, su ne za su tsara, su ne za su shirya, kamar yadda ka faɗa za su iya ƙara su rage. Ko da yake kwanan baya ana cewa wai ana wani abu da ake kira cushe. To ba cushe ba ne, wannan ainihin aikin da aka zaɓi 'yan majalisa su yi kenan. Sannan su kuma ɓangaren gudanarwa, abin da ya kamata wannan abin da 'yan majalisa dokar da suka yi na cewa ga yadda za a yi kaza, su za a baiwa wannan abin su je su yi. Idan sun yi, haƙƙin 'yan majalisa ne kuma su je inda aka yi waɗannan ayyukan, wato su bi kadin ya aka yi waɗannan ayyukan. In an ce za a kashe kaza a guri kaza, an kashe kaza ɗin, aikin da aka yayi na kaza ɗin. To wannan shine abin da ya kamata 'yan Najeriya su gane. To amma saboda rashin fahimtar mutane, ana cewa sai kowa a ce ai ɗan majalisar mu ya zo ya mana rijiyar burtsatse, ai shi ya mana hanya, ai wannan gadar wane ce, wannan ginin wane ne, wanda ba gininsa ba ne, ba aikinsa ba ne ma, wannan aikin gudanarwa ne. To kuma wannan abin ina ganin duk ya ta'allaka ga rashin wayarwa da mutane kai. Akwai kuɗi maƙudai da ake warewa a hukumar zaɓe ta INEC na wayarwa da mutane kai, su masu yin zaɓe, kan me ya kamata su zaɓa, ya ake zaɓe. Akwai kuɗi kuma da ya kamata a ce an ware hukumar nan ta NOA, wadda za ta shiga loko da saƙon ƙasar nan tana nuna mutane kowa fa ga abin da ya kamata ya yi. To wannan abubuwan ba a yin su. Da ana yin su, da ba a sawa waɗannan 'yan majalisa irin wannan ƙahon zuƙa a mazaɓarsu idan sun je a ce to me kai, me kai, ai abin da za su nuna shine dokokin da suka yi a majalisa suna zaune.
Amma Malam Nasiru, akwai wasu 'yan majalisa da ke cewar na san wannan magana za ta kai mu da yin kwangiloli, domin ana zargin cewa ayyukan nan na constituency project da ma waɗansu ayyuka da gwamnatin tarayya ke yi da jami'an gwamnati da 'yan majalisa suna kawo 'yan kwangilarsu, ana ganin su ke waɗansu ayyukan nan. Kuma 'yan majalisa suna cewa in ba haka suka yi ba, ɗawainiyar zanen suna da yin aure da biyan kuɗin makaranta da me da me da 'yan karkara su ke nema wurin su ba su iya yi, sai sun nemi hanyar da za su nemi kuɗi su yi masu. Eh, na da akwai jahilci nan, meye aikin ɗan majalisa na yin dokoki ne, amma in kana ganin ɗan majalisa ka yana bushasha kuma kai bai maka ba ga wani abu da ya maka, dole shi tambaya.
Dole yi tambaya, amma a nan kamar yadda nake gaya maka, ya kamata, bai kamata a ce ɗan majalisa shine zai saka aiki a cikin kasafin kuɗi kuma ya ce ga ɗan kwangilar da zai zo ya aiki ba. Ta haka shine ake samun wannan harkar kashe mu raba. Ya kamata a samu wata hanya, ko da za su sa aiki a yi a mazaɓarsu, ba aikinsu ba ne, aikin mazaɓa ne, kuma ba su ne za su ɗauko ɗan kwangilar da zai ba. Wani lokacin ma ƙannansu ne da 'yan uwansu su suke kaiwa su yi wannan aikin, kuma ba ma aikin suke ba, wani lokacin ɗan taɓawa za su yi shi kenan su sa sauran kuɗin aljihunsu.
To Ibrahim Modibo, abinda ita ICPC take cewa shine ayyuka da dama da aka kiyasta za a yi su aka hidda kuɗi ba a mayin kuɗi. Suka tattara bayanai bayan sun yi bincike-bincike suka gano akwai tiriliyan naira ɗaya, tiriliyan 1 na naira, wanda ba ƙananan kuɗaɗe ba ne, wanda za su iya wa al'umma ayyuka manya da yawan gaske. Suka ce waɗannan kuɗaɗen kashe mu raba ake, aljihai suke faɗawa, ba a zuwa a yi waɗannan ayyuka da ake cewa za a yi a mazaɓu da 'yan majalisa suka tsara ko gwamnati ta amince, ko da an bankare mata hannu ne ba da za ta yi ta amince dai sai an yi wannan. Kana ganin akwai za a hukunta masu wannan? Domin su kansu 'yan majalisa su kaɗai ana zargin ba za su iya samun nasarar yi tafka irin wannan ba da ba sai da wasu manyan jami'an gwamnati.
To Haji Umar, na yi marhaba da yadda ICPC ta tashi haikan da na'in tana ƙoƙari na ganin cewa an doshi fuskar gwamnati, an ga cewa ana nema a ga cewa abubuwan da gwamnati ke yi abubuwa ne kan tafarkin gaskiya. Idan ka duba shi chairman ɗinsu wanda ake kira Mr. Bolaji Awosunaye, ya fito ya faɗa ƙarara cewa wa'annan 'yan majalisa akwai tiriliyan 1 a cikin shekara 10 da suka wuce wanda aka yi ta ba su suka je ba wai aiki suke ba. Abubuwa guda biyu ya faru, Haji Umar. Ɗaya, ana zargin su akan cewa idan aka ba da wa'annan kontragi, su suke kawo 'yan kwangila, su suke cewa ga wanda suke so, ga abin da suke so, kuma ga wanda suke so a sa wannan abu.
To abun mamaki shine za ga ko wasu 'yan majalisa da yawa, za ga in sun kawo wayannan ma abubuwan da za a yi, wani fa rijiyar burtsatse da sauransu a gidansa yake kaiwa. Idan za a yi wani makaranta da sunansa yake a cikin anguwarsu ko a ƙofar gidansa. So idan ka duba abu, akwai son zuci da yawa. Kuma kowane shekara za ka ga suna sawa a cikin budget wannan aiki fa, aiki kamar ɗayan an bayar a cikin 2010, za a sake baya 2012, 13, 15 da sauran duka. Ana ta sa kuɗi, ana ta kamar conduit pipe ana nan
Kuma kamar ayyukan ko ana sa su ne, ko da an yi ɗaya za a yi ta cewa za a sake yin shi, a ta yadda kuɗin a nan ne, kamar ita ICPC ta gano irin wannan badakalar.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
To akwai yadda za a yi domin a tabbatar an hukunta waɗanda aka samu a zahiri bincike ya tabbatar cewa sun tafi wannan ta'asar, domin in ba a hukuntawa ba zai hana su 'yan majalisar gobe su ci gaba da yin irin wannan aika-aika a cikin kasafin kuɗi da dukiyoyin al'ummar Najeriya ba.
Haka ne. Kamun kaɗan ƙasimin hanzari, akwai hanya kuma ta biyu. Hanya ta biyun nan ita ce capacity building. Suna cewa akan za su samo wayansu masu ilimi da sauransu don su zo su koya mutane a karkara ayyukan yi da sauransu, kuma ƙarya ne, suna kai wannan kuɗaɗen zuwa aljihunsu.
Ayyukan yi.
So wayannan abubuwan
Wato kana nufin kamar wannan aiki na koyawa al'umma sana'o'i ko dabaru ko hikimar neman taro da sisi kamar ya ma barna kenan bisa ga cewa za a gina makaranta ko rijiyar murtsatse.
Haka ne.
To wannan ba za ka gan shi ma ka taba ka san an yi ba.
Ƙwarai da gaske. Ai ta wurin satin ne ke fi sauƙi, don ba abin da ne za a gani kamar makarantar da aka gina ko kuma rijiyar burtsatse da aka tona ba.
Sace shi za ta fi sauƙi kenan.
Wannan ilimi ne ake cewa an zo an koya mutanen nan ga yadda za su yi su masa a abun kaso, ko za su yi wani abu, ko kuma sun koya musu irin dabaru na abubuwan zamani. To a cikin nan ne suke samu suna ta fince, suna ta ɗiban dukiyar jama'a, wanda yanzu abun ya kai la hawla wala quwwata. Ni kuma gani na ya kamata gwamnati ne ta fito, wallahi kowaye aka kama a yi mai kamu, a yi ma daurin goro. In ba haka aka yi ba, ba yadda za a yi nan gaba a ce a Najeriya mu yi ta tafiya haka. Don ka duba duk duniya fa, duk duniya akwai canji yanzu. Yadda muke yanzu, Allah ya sa har muna da wani dukiya da sauransu, wata rana wallahi sai mu zo ma mu fi kai ko Nijar sai su tafi mu, don muna da yawa. Albarkatun ƙasar nan kuma suna ta shrinking ko kuma suna ta raguwa.
Raguwa.
Saboda haka idan ba mu samu mu yi ƙoƙari mun hana cin hanci da rashawa ba, mun hana cikin dukiyar jama'a, wallahi tallahi muna cikin halin kakani kai.
Alamin, kana ganin maganar hukuncin nan zai kuma yiwu a yi? Domin wasu lokuta sai ga an yi wani sulhu na bayan fage, a ƙwace dukiyar da aka kama kasa ta a sallame ka, a ce an yi wani sulhu na bayan fage. Ai ina ganin watakila in ana bincike a gano a ƙwace dukiyar, kuma ko da a yi wa mutum haramci ko a tsara yi mai wani hukunci, ko da buloli ne za a zane shi alal misali, ko kuma a ce a ɗaure shi gidan yari a dai lokacin da yake biyan wannan abun da ya sata, ko a ƙwace wasu dukiyoyinsa. Watakila ita ce hanya da za ta tabbatar cewa ayyukan nan da ake yi wa wato mazaɓu za su tabbata a yi su da gaske, inda ba a yi su da gaske ba kuma al'umma ta san cewa wakilinsu ya musu zamba kuma akwai hukuncin da aka yi masa.
Eh, za a iya tabbatar da hakan, amma kafin a yi tunanin wani irin hukunci ya kamata a yi, yana da kyau a zauren majalisa ta ƙasa, wato National Assembly, ita kanta majalisar ta samar da wani kwamiti na musamman da za ta iya kira kamar evaluation and monitoring, wanda sa ido da tantancewa.
Wato sa ido da tantancewa.
Kwamitin zai kasance yana aikata wannan aiki. Ɗaya kenan. Na biyu, ita kanta gwamnati da ke fitar da wannan kuɗi, ya zamanto akwai wata matata ta musamman da za ta ajiye ta ɗora, sannan a ga nawa aka ba mu. Misali, yanzu idan aka ɗauki daga cikin wannan kuɗi na tiriliyan 1 a cikin shekaru 10 kenan, idan aka dawo baya daga shekarar 2015 zuwa 2018, akwai kimamin biliyan 200 da ake tunanin 'yan majalisar nan da ba su fi mutum 2,345 ba suka amfana da wannan kuɗin, da sunan abin da suke kira constituency project, wato taimakawa gundumominsu da suke wakilta. So saboda haka a cikin wannan kuɗi Idan aka ɗauki kuɗin aka ƙidaya, aka gaya wa, aka tabbatar wa kowane ɗan majalisa ya koma mazaɓarsa ya ɗauko aƙalla matashi 100 ya ce to yau ga kuɗin nan an kawo za mu yi aiki. Kowane matashi sai ya samu aƙalla naira 860,000. A inda duk ka samu matasa 100 kowanne ka ba su ko da 200,000 za ka ga abin nan ya yi albarka. Amma suka dawo kansu suka sani saboda me? Na ɗaya, babu mai kallon su, ba wata hukuma da take sa ido. In banda wannan ita hukumar ta ICPC da yanzu ta tashi haikan tana take zakulo da irin waɗannan abubuwa ba.
Akwai hukuma, amma dai ba lallai ne.
A baya Najeriya an fi shekara 100 ana sace-sace.
Abin da ke cewa shine abin da ya sa watakila babu hukuma da za ta sa ido, domin su 'yan majalisar su ne dokar ƙasa ta ba iko su sa ido. To ayyukan nan wasu su suke janyewa, suke yin shi, su ake baiwa 'yan kwangila ko suke kawo 'yan kwangila su yi. Ita gwamnati yanzu ita ce za ta zo ta sa ido kenan akan aikin da ita ce ya kamata ta yi. Kaga abun kamar akwai badakalar da sarƙaƙiya tana da yawan da shi yasa ake sama da faɗin ba tare da wani ya sa ido ko ya bincike ba ko ya hana ba, sai da hukumar nan ta ICPC yanzu ta bi wani ƙididdiga da bayanan sirrin da ta tattara akan irin wannan miyagun ayyukan da aka yi kuma ta yi fallasa a kansu.
Ƙwarai da gaske. Idan muka koma a maganar farko da Malam Nasir ya yi, na farko tukunna a wayar ma ita kanta al'umma kai game da shi na an zaɓi mutum yana wakiltar mu, me ya kamata, wasu irin haƙƙoƙi muke da shi a kansa, me da sannan kuma a riƙa bita, a riƙa bibiyar nawa aka ba wannan mazaɓa, an ba mazaɓan nan kuɗi kaza, a tabbatar da cewa wannan kuɗi sun kwalliya ta biya kuɗin sabulu akan abin da aka ba da su a kai. Idan kuma mutum bai haka ba, ya tuna cewa akwai ranar zaɓe, wato ranar wanka kenan wanda ba a ɓoyin cibi. To idan kowane a duk al'umma su samu wannan ilimi, suka dawo suka san haƙoƙinsu, to wata rana za a yi a tara a tara.
To amma ai alamin abun juyayi shine da yawansu ana zargin suna wannan da cike kan kuɗaɗen nan ne domin shirin zaɓe. Shi kanshi talaka baya zaɓen sai ka bashi wani abu, don haka idan baka bashi ba, ba lalle ne duk cancanta ka ko ƙwarewa ka yi zaɓe ka ba.
Ƙwarai, idan al'umma suka fahimci cewa kuɗin nan da ake ba su kwanaki 2-3 kafin zaɓe ba abin da za su yi musu, to za a cimma riba kuma za a samu nasara a wannan yaƙi.
Malam Nasiru, mu riƙa ƙungiyar nan ta Serap, ita ma tana jajircewa wurin bankaɗo badakala, kuma ga alama maganar badakala ce wannan shirin dai da yawan shi abubuwan da za mu duba kenan, domin ta gano cewar an yi wata badakala a kan kamarori wanda ke tattara bayanan sirri ga jami'an tsaro domin bankaɗo masu aikata miyagun laifuka. An yi juyayin rashin yin wannan aikin da aka ba kamfanin na ZTE Communication na ƙasar China, wanda kuɗaɗen dola Amurka miliyan 470 ne, in aka duba a naira kamar dola miliyan 763 ne. A shekara ta 2010 aka fara wannan aikin, kuma ƙasar China ita ce za ta ba da bashin, ta hito da tsare-tsarenta, amma da Najeriya za ta aiwatar, a ziyarar da waɗansu ƙusoshin gwamnati a wannan lokacin suka yi da ministan aikin 'yan sanda da safeto janar na 'yan sanda da minista na wato kuɗi ko tsare-tsare na ƙasa da sauransu suka je, 'yan China nan suna zargin cewa an kashe maƙudan kuɗaɗe daga ɗaukar ɗawainiyarsu da ba da hanci da rashawa da sauransu, ya sanya wannan kuɗin da za su ba da bashi domin tallafi a yi wannan aikin ya yi ƙasan gaske, kuma Najeriya ta kasa ba da nata ɓangare na kason tun yarjejeniya aka yi, China ta ba da kaso kaza, Najeriya ta ba da kaso, kason Najeriya sai ya yi ƙasa, don haka aikin sai aka yi shi ƙwarya-ƙwarya. Yanzu dai ƙungiyar nan ta Serap, wadda ke ƙoƙarin bankaɗo badakaloli da ake da dukiyar jama'a domin tabbatar da mulki na gaskiya da adalci, ta samu nasarar tilasta hukumomin kuɗaɗe na Najeriya su ba da bayani, su hiddo da bahasi ya aka yi wannan kwangilar ta zama haka. Ka karanta wannan labarin, kuma na san kama mu shigo shirin nan mun yi ta bita akan irin abubuwan da suka faru. A fahimtar ka, tun da an yi wannan bincike a 2012, an yi 2013, majalisar ƙasa take yi, sai an tattara bayanai ma Rahoton a kasa fidda shi. Nan ma ana zargin cewa badakala ce ake kitsawa domin kada labarin da shi tasiri. Kamarorin nan kuma abin da aka riga aka kafa an ko dai an sace su ko sun lalace, kuma ƙasa dai bata ci moriyar abin da ma aka yi ba duk da zambar da ake zargin an kitsa. Ƙaramin haske dangane da wannan.
To kafin mu zo magana kyamara, ba na mancewa bara watan Mayu tsohon ministan harkokin wajen Amurka ko sakataren harkokin wajen Amurka Rex Tillerson ya zo ziyara nan Afirka har da Najeriya. A ziyarar nan da ya babban abin da yake faɗa wa mutanen Afirka shine ku yi hankali da karɓar bashi daga gurin ƙasar China. Kuma daga shekarar 2000 zuwa shekarar 2017, China a shekarar 2000 biliyan 500 na dala take bayarwa bashi a ƙasashen duniya. Fiye da rabinsu a ƙasashe masu tasowa ne irin namu. Amma da aka kai shekarar 2017, wannan kuɗin ya yi ninkin ba ninkin, ya kai wajen dala tiriliyan 15 a lokacin. Saboda haka idan ka duba kuma za ka ga ba ma a nan Najeriya ba, a wasu ƙasashen duniya. Bari mu ɗauko ƙasashe kama a Afirka mu kuma kwatanta abin da suka yi a can da abin da suka yi a nan. Mu ɗauki layin jirgin nan ba alal misali, kan mu zo kan wannan kyamara. Layin jirgi, sun yi layin jirgi na kilomita 120 daga Nairobi a ƙasar Kenya zuwa wani gari wai shi Naivasha. To wannan ya kuɗin da aka kashe shine biliyan 1.500 na dala, wato kilomita 120 ne. Mu kuma namu na nan daga Kaduna zuwa Abuja kilomita 163 ne, an kashe dala miliyan 876, wanda kaga idan ka auna za ka ga a Kenya wato duk mil ɗaya an yi shi a kan dala miliyan 12.500, amma a nan mil ɗaya ko kilomita ɗaya an yi shi kan miliyan 5.400 Na dola.
na dola.
To kaga a nan shi yasa mutanen Kenya a lokacin sun tashi haikan, sun ce duk duniya ba a taɓa yin layin jirgi da ya tsadar wannan ba. Da suka auna cewa kilomita 120 aka yi, aka kashe dala biliyan 1.500. To kaga maganar Tillerson ta fara zama gaskiya. Sai mu dawo kan wannan, idan dai aka ce wai an ba da miliyan 460 wajen yin kyamarorin Abuja, kuma na dubi kwangilar na ga kyamara 2,000 aka ce a sa. To a ce ma kowace kyamara ana sai da ita dala 1,000, wanda ba za ta kai haka ba. To kaga miliyan 2 kenan ma kuɗin kyamara, wanda ita ce yawancin kayayyakin da ake buƙata. To amma babbar badakalar shine su da aka ba da wannan aiki ZTE, inda za a je mahaɗar gurin inda za a riƙa musayar bayanan, inda kyamarorin za su je, wani ƙasar gumin ɗan siyasa na Najeriya a lokacin Goodluck Jonathan ya matsa sai an siyarwa da wani mutumin a kudu maso gabas wanda ake zargin abokin kasuwancinsa ne. Kuma wannan abu na 'yan sanda ne fa, wannan farar hula ne, aka ce sai an siyarwa da wannan mutumin. Wannan shine ɗaya daga cikin abubuwan da ya kawo cikas. An ce mutanen sun gama aikinsu, 'yan China ZTE sun harhaɗa kyamarorin nan, komai na nan. Kuma kamar yadda ka faɗa, tunda ba a yi komai ba, an ba su takarda cewa sun gama aiki. A takarda na nan a hannunsu yanzu cewa sun gama wannan aikin yadda ya kamata. Amma bayan sun gama ba a kare aikin da suka yi ba, aka je aka riƙa sace abubuwan saboda ba a sami yadda ake so ba, ba a samu a siyarwa da wannan mutumin wannan wurin ba. To kaga wannan shine irin matsalolin da ake fama da su a Najeriya.
Yanzu Ibrahim Modibbo, tsokaci akan bincike-bincike da majalisa ta yi kusan sau biyu, shekara ta 2015 da kuma shekara ta 2012. Dukkan bincike-binciken nan, kamar yadda Femi Gbajabiamila yake bayyanawa a wani lokaci, domin yana cikin majalisar da ta yi wancan bincike, cewa sun gano munanan abubuwa da aka kitsa na rashin gaskiya da barna ga tattalin arzikin Najeriya akan badakala da sace-sace. Rahoton nan ba su bayyana ba, ba a ma sanya aka ba, ba a ma kawo shi a gaban majalisa a ce ga shi rahoto mun gama a yi aiki ba. Yanzu da ƙungiyar ta SERAP ta shigo, kuma ga alama ta fara samun nasara, domin har kotu Ta fara tilasta hukumomin Najeriya su ba da bahasi, bayani me ya faru akan wannan kwangilolin. Kana ganin bincike zai kai ga a gano waɗannan manyan jami'an gwamnati na wannan lokacin da suka yi wannan hada-hadar domin a musu hukunci? Kuma gani yadda ake taɓargaza a Najeriya, ana sha ko ana ba da toshiyar baki tsakanin waɗanda ake zargi da laifi da waɗanda kuma ke bincike, abun kuwa zai wani tasiri ko kuwa ɓata lokaci ne, yanzu ma kila wani abun za a sake fitarwa magana ta mutu?
To, wannan abu mai sauƙi ne, Haji Umar. Dan a gani na, yadda Serap suka tashi suka ce akan cewa gashi ya kamata a wannan bincike, kuma kotu ta taso ta faɗa cewa dole ne a fitar da zakulo sunayen ma mutane wanda suke cikin wannan badakala, a kaka a fito da abubuwan da ke ciki, a kawo sunayen mutane da ga don a yi bincike. Ni da abin da nake so, da zan so shugaban kasa ya sa ICPC su shiga cikin wannan bincike. Dan yanzu ka duba yadda ICPC ta tashi take aikin nan, idan ana so a yi gaskiya, kasa 'yan siyasa da 'yan siyasa a wasu lokuta sai ga a'a, watakila wannan in an fara kama shi kamar zai abin nan, sai dawo wani party, sai a ce dan party zai zo, sai a ce.
Amma zo dai ai ta bayyana cewa ko da ka shiga fatin shugaban kasa, ba za a kare ka tun daga su Kalu sun shiga Sun shiga gidan kaso.
Eh, haka ga su ƙwarai da gaske. Yawwa, so shi yasa yanzu tun da yadda shugaban kasa ya tashi yanzu akan dole zai yaƙi cin hanci da rashawa, don kaga ba zai sake neman wani zaɓe ba. Tun da ya ce ba zai sake ba, mu muna zato akan cewa haka din ne zai zo a samo yan ICPC su shiga. Ni dai na tabbata, na imani akan cewa idan har Najeriya ta dukufa tana son a zo a sami gaskiya akan wannan batakala da aka yi na wannan contract, don in ka duba contract nan da aka yi, an yi kawai rufa-rufa ne. Hajji Umar, idan ka duba yan China nan da suka kawo wannan abu, fi sabilillahi, ni ban tsammani ma sun gama ko ai test din shi ba. Don kafin ma su gama ana makala. Ni dai kawai a wasu hanyoyi ne ɗan kaɗan kawai na gani an sa wani kamarori, ban kansu a cikin garin nan gaba ɗaya ba. Ni ina garin nan na
Ba su ma taɓa aiki ba, ba a ma ga sun Ba a ma haɗa su da inda za su kai bayanan sirri ga suka
Ba taɓa gani ba. Ka gani, ni kuma ni na zanna garin, ina nan wajen na fi shekara 22 a garin nan.
Ashe ya kamata a baka wata sarautar gargajiya.
Ya kamata ba. Saboda haka ba yadda za a yi wayannan guraren. Kuma kullum a aikin ɗan jarida ina yawo a garin nan, ina ganin abubuwan da ke faruwa. Kuma an ka duba yanzu yadda issue na security ko kuma issue na tsaro, ya kamata da a ce wannan suna aiki, da ya kamata an zazzakulo abubuwan da ke faruwa a nan Abuja.
tsaro,
Saboda haka wannan contract ɗin bogi ce wanda 'yan kalilan 'yan abin nan, 'yan siyasa a lokacin suka taso, lokacin Goodluck Jonathan, su minista da sauransu wanda aka sa su a kwamiti, sun taso sun zo da 'yan China da sauransu, an zo an cuci Najeriya.
Amma Ciroma, bisa ga bincike, wato ita China ba ta yarda ta shiga badakalar cin hanci da rashawa.
Na'am.
Nata ɓangare in ta sa hannu ga abu, tana tabbatar da ta yi bisa ga abin da ta sanya wa hannu, domin su dokar suna da tsananin gaske cewa in ka kama ka da yin badakala, kashewa ake yi. Amma ana zargin cewa ɓangare na Najeriya ne da kuɗin da Najeriya za ta sa domin ta gabatar da nata ɓangare na yarjejeniya, da jami'an Najeriya da za su sa ido su tabbatar da cewa aikin nan ya inganta, ya tabbata kuma an yi shi, da Najeriya da za ta ba da wani ɓangare na tattara bayanan, su ne ke da matsalar da ba su nasu aikin. Don haka in China ta haƙa abubuwanta, in Najeriya ba ta yi ba, ba za ta damu ba. In Najeriya ta yi wannan ruwan da sai su haɗa. Yanzu akwai da za a yi a tsame maganar China cikin nan, a mai da hankali akan 'yan Najeriya da suka yi wannan aika-aika. Kuma tunda har kotu ta fara fahimta cewa ƙungiyar Serap tana da hakki bisa ga doka a ba da bayanan, a fiddo da su, kuma a bi kadin cewa an tabbatar da an yi binciken a ga shin naira dola Amurka miliyan 40 da 70 da aka fitar domin yin wannan aiki, a gano nawa aka ba China, nawa ne ko su 'yan Najeriya suka riƙe maimakon su cika nasu yarjejeniyar da suka rattaba hannu. Kuma har da jami'an ƙasar da suka je China, 'yan China ake zargin cewa su yi masu hidima, amma hidimar da suka yi sai suka yi da nasu kaso na Najeriya, ba su yarda su taɓa kuɗaɗen su ba su.
To, dama an ce da ɗan gari kan ci gari. Babu yadda za a yi ita China ko kuma jami'anta su yi kutse su shigo Najeriya, su shiga cikin wannan badakalar ba tare da mutanenmu na cikin gida ba. To, saboda haka idan muka duba irin wannan al'ada a Najeriya, tana da tsawon tarihi.
Ba zan manta ba, akwai wani tsohon shugaban Najeriya wanda ya rasu. An taɓa samunsa, wanda ni ina daga cikin waɗanda suka je. Kawai muka ga mutum ya kifa kai yana kuka. To daga nan dai, bayan ba wannan ne muhimmi ba, abin da ke da muhimmanci shine daga baya kamar ni na nemi jin me yasa muka tarar da shugaban ƙasa a lokacin yake kuka. So abin da yake faɗa shine an kawo masa wani fayil ya duba a kan NEPA. To ko da ya karanta sai wutar lantarki, sai kifa wannan fayil ya ajiye.
Wato hukumar ta ba da wutar lantarki.
Sai fara tunanin cewa da a ba mutum ƙasa kamar Najeriya ya mulke ta, gara a shata masa dajin Allah ya maida wannan dajin ya zama birnin London. Saboda abin da ya gani a cikin fayil ɗin nan, in har za a tsananta bincike, akwai waɗanda sai an je an tono kabarinsu, an fito da su, an musu hukunci. To saboda haka cin hanci da rashawa a Najeriya, duk wanda ya shigo za a iya juya masa tunanin cewa za ka iya aikata wannan abun ka tafi free, ka tafi babu wanda zai kama ka. Kaga ɗaya kenan. Na biyu, muna nan a ƙasan nan muka ga a nan Abuja, tunda wannan contract ɗin a Abuja ake magana. Ministan Abuja ya taɓa zuwa zai ƙaddamar da motocin kashe gobara. Da niyyar an siyo waɗannan motoci sabbi aka kawo. Amma ko da ya je, me ya faru? Ashe fenti aka yi musu. Aka je ta da ɗaya daga cikin motocin a yi testing, a ɗan yi gwaji, sai aka ji mota ba ta tashi, ba batir, ba kaza ba kaza. To don haka irin wannan cogin ba tun yau aka fara ba. Da aka zo aka haɗa waɗannan kamarori, abin da ma ke tada ma mutane hankali shine da aka ɗauko akwai abin da ake kira software, wato na'urar da za ta tada kamarorin.
Na'ura ta
Sai aka ɗauko abin da ake kira trial version, wato na gwaji, daga can China aka zo da shi. Ko da aka yi gwaji kuma, trial version irin wannan, irin waɗannan softwares, na'urorin bai wuce awa ɗaya. Ana kunnawa, kafin ka ce me wannan trial version ya ƙare. To irinsu ne kuma a ƙasar Ghana dama an kai suna da suka duba suka ce su ba za su yarda da irin waɗannan na'urorin ba, saboda ba su kai ga a ce yau ƙasa kamar Ghana za ta iya amfani da shi wajen daƙile harkar tsaro ba. To sai gashi an kawo mana Najeriya. To da haka wannan cin hanci da rashawa yana cikin, sai in an tashi tsaye, kamar yadda Malam Modibo ya faɗa, shi shugaban Muhammadu Buhari ya san yanzu yana zangon ƙarshe na tarihinsa a siyasance. Don haka ya zama wajibi ya rufe idanu, ya tabbatar da cewa waɗannan mutane ko da suna kabarinsu, a je a zaƙulo. Ai akwai abin da ake kira next of kin, in ma baka nan kana da wakili, a zaƙulo a tabbatar wa 'yan ƙasa cewa waɗanda suka ci taro sisi da waɗanda suka yi wa waɗannan daloli haɗiyar kafino, duk a fito da su, a tabbatar an hukunta su.
Shirin Idon Mikiya ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu sake afkawa akan wata badakala kuma da ake zargin ta faru a ofishin nan na tarayyar Najeriya na tattara kuɗin haraji. Sai a dakace mu.
Hannu ƙasa hannu baka, bautar kasara da tumbi aka nuna maka dodo. Kurkel kurkel zabuwa sai kuka take, bakan gizo ya shanye ruwan dodo. Allah mun gode maka domin kayi walƙiya ta gwada sha'on daka dodo. Al'ummar Najeriya an faɗaɗe ana ruwa ƙasa na tsotse muku.
Wayo.
Al'ummar Najeriya, yaushe za mu gane 'yanci da ke ce da ku?
Kaico.
Ya 'ya'yan Najeriya, rashawa ta yi mana katutu in yi ce muku.
Wayo.
In Allah ya tsine wa mai bayarwa da ci na hanci fa in shaida muku.
Kaico.
Yaƙin zaɓe za a yi ƙuri'a, kar mu zaɓi mai sinƙe sinƙen ɗaka dodo. Kurkel kurkel zabuwa sai kuka take, bakan gizo ya shanye ruwan dodo. Allah mun gode maka domin kayi walƙiya ta gwada sha'on Ni na zama naman gashi tsiyan kan wuta a kara sha.
To madalla, shirin Idon Mikiya ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Malam Nasiru, da yake muna ta duba matsaloli na badakala, ga kuma wata sabuwar da ta kunno kai inda ake zargin cewar an fitar da naira miliyan 40,000 a lokacin da ake kamfe na zaɓen 2018 daga ofishin na tarayya mai kula da tattara wato haraji na ƙasa FIRS, wanda ke ƙarƙashin jagorancin Fawala Babatunde, wanda na tuna a bara sai da shugaban ma'aikatan tarayyar Najeriya ya rubuta masa wasiƙa yana cewar gwamnati na son ya ba da bayanai akan yadda aka yi kuɗaɗen haraji suke yin ƙasa maimakon su yi sama. Bayanan sirri da ita gwamnati ke da shi kamar harajin ya yi ƙasa. Sai gashi kuma a jawabin shugaban ƙasa ya yi na bukin shekara, wato cikin shekara 38 na samun 'yancin kan Najeriya, yana cewar za a sa ido akan asusun da wato ke bayyana ke tattara haraji na ƙasa. Watakila fahimtar da aka yi shine ana tafka badakala a wannan ofishin ya sanya haraji ma ya yi ƙasa. Tun da Fawala ya bayyana cewar tattalin arzikin ƙasar ne ya yi ƙasa, ba wai wata badakala ce daga ofishinsa ba. To amma yanzu tun da har maganar naira miliyan 40,000 ta fito, kuma har ma an fara maganar yin bincike cikakke akan wannan, menene fatar 'yan Najeriya da ita gwamnati akan wannan wato badakala da ake ganin cewa ya dakushe galarin da ake samu arziki wa Najeriya?
To wannan sai in ce shine ba cinya ba kafar baya, domin shigowar wannan gwamnatin abin da ta fara yi shine kakkame mutane waɗanda aka ce akwai wasu kuɗaɗe da aka tara na yaƙin neman zaɓe. Har yau saboda su kina can a kulle, saboda ana zarginsa da ya karkatar da wasu kuɗaɗe na sayan makamai domin rarrabawa 'yan jam'iyyarsa a je a yi kamfen na zaɓe. To sai ga wannan kuma ta danno, kuma wanda ake zargin yana ya yi wannan abu shine mataimakin shugaban ƙasa, kuma ɗan ajinsu shi Fowler ɗin ne ma tun a makaranta ajinsu ɗaya. Saboda haka abu ne da lalle lalle 'yan Najeriya za su so a binciki wannan abun, kuma binciken da za a yi ba EFCC za a sa ba, saboda shi kansa Magu yana da wata alaƙa, ana zargin yana da alaƙa da shi mataimakin shugaban ƙasa. To tilas sai an kawo EFCC, a kawo ICPC, amma kawo DSS a ciki domin a tabbatar da cewa an tsefe wannan abun kuma a yi bincike na gaskiya. Sannan akwai buƙatar ita kanta majalisa ta sake zama kan dokar zaɓe. Ai akwai ƙa'idar kuɗin da ya kamata a ce kowane wanda zai shiga zaɓe ya sa a aljihunsa. To ya kamata a sake duba wannan tsarin, a kuma dubi duk wanda ya wuce wannan wani hukunci ya kamata a yi masa. Na ɗaya dai, bayan ma an hana shi tsayawa zaɓen, wani ɗauri ya kamata a yi masa idan aka same shi da irin wannan. To kuma lalle idan ba a yi wannan ba, to na tabbata za a ci gaba da wannan abubuwan yadda yake.
Ibrahim Modibbo, ka karanta bayanan da suka fito a sanadiyar wannan miliyan 40,000 da ake magana sun yi batan kai ko sun yi batan dabo ko sun shiga hannun wasu. Ya ta ina kake ganin gwamnatin za ta fara? Domin yanzu ba wani ne daga waje, a ita gwamnatin ce ke sha'awar ta gano me ya faru da waɗannan kuɗaɗen. Ina ne za a bi? Wace ƙungiya ce kake jin za ta iya wato aikin da zai gamsar? Domin tuni dai an ce an fara kama waɗansu ma'aikatan wannan hukumar ta tara haraji na tarayyar Najeriya. Watakila ana sa ran za a samu ƙarin haske daga gurin waɗannan jami'an da aka kuɗaɗen suka fita. In shin kwangila aka ce an yi ta ƙarya ba a yi ba, a'a kacokan ne kuɗin aka ɗiba aka je aka yi wannan abubuwa na zaɓe da su. Shin ma zaɓen aka yi ko ba zaɓe aka yi ba? Shin akwai wasu manya da ke cikin gwamnatin ko wajenta ko daga cikin jam'iyyar ta APC da su ma sun ci more waɗannan kuɗaɗen da ake zargin cewa sun salwanta daga asusun gwamnati?
Haji Umar, idan ka duba, wallahi ina kukan zuci tun da na fara karanta wannan abubuwan tun jiya, da na ga yadda wa'annan nasarar suka zakulo wannan abu har suka samu gashi gashi yadda abubuwan ke tafiya. Najeriya tana cikin halin kakani kai. In ka duba kamar yadda shi Mr. President ya magana, President namu kenan na 'yan jarida. Kamar da shi Malam Nasiru Zaharaddin ya yi magana, ya kamata a kawo ba wai EFCC ba da ICPC ɗin kai, idan da za su nemi shawara ta da ya kamata mu samu 'yan majalisar ɗinkin duniya a haɗa a cikin wannan kwamiti don a samu ganin gaskiya. Kuma ya tabbata akan cewa shi shugaban ƙasar nan a yanzu, ni dai na imani akan cewa yana so ya yaƙi da cin hanci da rashawa sosai, don bayi da wani abin da zai ce zai nema. Saboda haka yadda ake faɗi, ba ma kawai shi Fowler ne kawai ya handame wannan kuɗin fa yadda ake faɗi ake zargin nan ba, aka ce har akwai wani babban ɗan siyasa daga abin da Southwest ana kiran kudu maso yamma, a ciki shi ma ran zakulo masa wajen biliyan 3, shi ma ya rubuta ciki da shi yadda ake zargi ba.
Kudu maso yamma.
Saboda haka akwai network ne ko kuma kaman a ce haɗaka ne na masu galhanga da kuma masu rubuta ciki da dukiyar jama'a. Saboda haka wannan kuɗaɗen ya zama tilas. Yadda shi Malam Nasiru magana, idan har APC sun kamo su da su ki su wayewa a kan cin kuɗin siyasa a lokacin zaɓe, ya kamata waɗannan su ma a kama su, su ba da bayani, su ba da bahasi yadda wannan kuɗin suka salwanta. Don 'yan Najeriya ba su taɓa yadda a sai an tashi an kashe biliyan 40. In ka duba ko kundin tsarin demokradiyya na wajen 'yan INEC da sauransu, akwai ƙayyadaddun kuɗi da ya kamata kowace jam'iyya, kuma kuɗin nan na jin ko
Eh to, amma ai wannan ma kuɗin hukumar gwamnati ne, ba ma na 'yan siyasa ba. Kuɗi ne kacokan, ko siyasa aka sa su ko wani abu aka sa, in dai ya saba ka'idoji na mulkin ƙasa, ai kaga babban laifi ne.
to eh to ai abin da muke faɗi da kai ɗaya ne muke faɗi. Ni na tabbata cewa wa'annan abubuwan kuɗin nan dole ne, na tabbata dole ne ya kamata a gane ina ne kuɗin nan suka salwanta, wa'anne ne suke ciki. Kuma dole ne wannan gwamnati ta taso ta nuna a Najeriya, 'yan Najeriya kan cewa fa jifa kurna take, manya da ƙanana duk su zuba. Saboda haka dole ne a kawo ko da waye ne ke ciki ya ci kuɗin nan, dole a jawo shi a kawo shi gaban shari'a a masa hukunci.
Ciroma, mu duba wato abun da dami gwamnati. Ta ce wato kuɗaɗen shiga yana zurarewa a wannan hukuma ta FIRS ɗin nan. Kuma bayan maganar kuɗin wato da ake zargin an fitar an yi siyasa da su, ana zargin cin hanci da rashawa ya yi katutu a cikin tsarin ayyukan hukumar. Domin kafin yanzu irin bayanan da muke samu daga waɗansu masu hada-hada a hukuma, akwai kamar da yake faruwa a sauran sassa na Najeriya, sama da faɗi haɗa baki da jami'ai a yi ɓarna ya yi tasiri a sassa daban-daban na Najeriya a yanzu. Shi yasa kukan da Ibrahim Modibo yake yi wa Najeriya cewa ƙazantar cin hanci da rashawa, karya ƙasar da ake yi ta hanyar cin hanci da rashawa ba ƙarami ba ne, kuma ba maganar shugaba Buhari ba ce kaɗai. Wannan lalurar shugaba Buhari zai gama mulkin shi bai gama warware ta, saboda ta daɗe shekaru aru-aru ana yin sama da ana kashe mu raba da dukiyar jama'a. Kasafin kuɗin ma da ake tsarawa bai nuna cewa al'umma za ci more mafi aiki ba. Ayyuka ne da aka tsaro inda zai taimaka irin wannan badakalar da ake zargin ana yi masassa daban-daban na aikin gwamnati. Ina ne mafitar Najeriya? Shin maganar hukunci ce kawai? A shin akwai wani abu da za ko rashin kula da haƙoƙin ma'aikata ne ke sanya suna shiga wannan miyagun ayyuka, ko kwaɗayi ne na sama da faɗi da tare da dukiya ta fitar hankali ya sanya za ka saci abin da ma ba za ka bukace shi ba har abada?
To sai mu koma dokar da ta halasta ita hukumar wacce aka yi a shekarar 2007, inda aka zayyano duk abubuwan da ake buƙata, da kama daga wasu irin mutane ya kamata su mulki hukumar, da mutum nawa ya kamata a sanya a cikin kwamitin amintattu na ita hukumar, har ya zuwa ga ya ake yi ta tattaro kuɗaɗe da kuma yadda za ta fitar da kuɗaɗen inda ya dace. Idan aka karanta waɗannan dokoki, musamman aka tsaya a kan abin da suke cewa financial provision, wato hada-hada ta kuɗi a cikin hukumar, za a gano cewa na farko tukunna shi shugaban hukumar ba shi da 'yanci ya ciri naira ɗaya ko kuma kobo ɗaya a cikin wannan asusun sai an bi wasu hanyoyi da daman gaske. To waɗannan abubuwa an tabbatar an bi su tukunna, ɗaya kenan. Na biyu, kafin a gano waɗannan maƙudan kuɗi, Akwai waɗanda ake kira masu binciken kuɗi, auditors, wanda sun zo sun ba da, kuma duk shekara hukumar nan takan fito da daftarinta cewa a wannan shekarar ga abubuwan da muka yi, ga kuɗaɗen da suka shigo, ga waɗanda aka ba da, ga waɗanda aka samo. Akwai kuɗaɗen da aka ware akan harkar mai, akwai kuɗaɗen da aka ware akan dakon kayayyaki ta hanyar jiragen ruwa. Su waɗannan su ma a cikin wannan kundin suna da nasu tsarin yadda za a tafiyar da su. To mu dawo kan maganar kuɗin siyasa nan da aka ce na kamfe. Duk da dai an san cewa kuɗin da aka ce an fitar da su domin yaƙin neman zaɓe ba a cika yin bincike a kansu ba, ko da a ƙasar America haka ne, wanda muna
Amma su ba su hiddo kuɗi daga asusun baitulmali ko hukumar gwamnati a ce za a yi siyasa da su.
Su dama to maganar da nake so in kawo kenan, duk da su ba sa wannan binciken, abin da suka fi ɗorawa shine kafin a ce ga kuɗi kaza a hukumar, kamar yadda Malam Nasir ya faɗi, akwai Sambo Dasuki da ake har yanzu yana fuskantar shari'a akan wasu kuɗaɗe da ake tunanin ya karkatar. To da sai a ɗauki waɗannan irin waɗannan kuɗaɗe a barwa jam'iyyu ko kuma hukumomin da aka san cewa a siyasance su suke gudanar da siyasa, a karkatar da kuɗin a kai can. Ta nan ne za a fi sanin ina da ina, ina taro ya shiga, ina sisi ya shiga.
Amma har yanzu dai muna kan magana cewa ya saba ka'ida, ba ma daidai ba ne ka ɗauko kuɗin gwamnati ka ce za ka sa su a hada-hada ta siyasa, ko ka ba jam'iyya, ko ka ba ko ma ka ba kowaye. Shi yasa saboda suƙin ake tuhumarsa, shi yasa ma shi Falana ake zargin cewa ba a yi daidai ba, domin wato in ka taɓo kuɗi, ko da aiki aka ce za a yi wa hukuma ba a yi ba, domin na ƙarya ne don a je cire kuɗi a ba 'yan siyasa, shi ma laifi ne. To shine muke so kai mana fashin bakin, shin a fahimtar ka wace hanya ya kamata a bi a warware wannan badakala kuma a hana afkuwata nan gaba?
Alhaji Faruk, an ce ta faru ta ƙare, wa amma mai dami ɗaya sata. To yanzu an fara gano bakin zaren. Abin da muke sa ran shine ita hukuma ko kuma gwamnati ta tabbatar da cewa an faɗaɗa wannan binciken. Ya zuwa yanzu akwai mutum jami'ai kusan guda 11 da suke fuskantar bincike. Don haka bayan su, ina waɗannan manyan 'yan siyasa da aka ce da hannunsu ciki, ina shi wannan gogarman ɗan siyasa da aka ce yana can kudu maso yamma an ba shi wasu kuɗaɗe ya yi rubda ciki da su, ina waɗanda aka yi haɗin baki da su, ina su kuma auditors wato masu bincike da suka yi shiru akan waɗannan kuɗi suka fitar da abin da ake kira clean bill, ina suke? Tunda ko suna nan duk a zaƙulo su, ta nan ne za a gano abin da inda kuɗin nan suka shiga kuma waye ba da waɗannan umarni.
Malam Nasiru, lokacin na neman shi halinsa, amma a gurguje mu shiga bayanin da kai ƙwararre ne akai abin da ya shafi Ingila. Jam'iyyar Conservative ta shiga zaɓe, ta yi nasarar da aka ce a shekara 30 ba ta yi irin wannan nasarar ba, inda ta samu kujeru 406. Sannan kuma abokin hamayyata wato Labour ba ta taɓa faɗuwa irin faɗuwa da ta yi ba a cikin shekaru 80, cewa ta haɗu warwar da ƙyar ta sha da 'yan ƙuri'u sama da 100, a kujeru sama da 100. Shin menene amfanin wannan nasarar ga Najeriya ko ƙasashe masu tasowa ko kuma ƙasashen da ita Ingila ta yi reno, wato ƙasashen Commonwealth?
To, zaɓen ma da farko za ka duba me ya jawo aka yi wannan zaɓen. Ficewar da Ingila take so ta yi daga wannan ƙungiya ta tarayyar Turai shine ya jawo. Kuma wannan zaɓen da aka yi ya nuna cewa mutanen Ingila gaskiya suna so su fita daga cikin tarayyar Turai. Akwai, a gurguje zan gaya ma dalilai biyu ko uku. Na ɗaya dai shine saboda duk 'yan ƙasar Turai yanzu za su iya shiga Ingila ba tare da visa ba. Shigar da suka yi waɗannan, musamman waɗanda suke gabashin Turai, sun shiga da wasu irin laifuffuka da suke tafkawa, suna kuntuka ta'annati iri-iri a ƙasar Ingila wanda da ba san irin waɗannan laifuffukan ba. Na biyu, Ingila na ganin komai za a yi sai dai an je Brussels, kuma suna ganin su fa su ne suke da shugabancin Commonwealth, wanda yanzu tana da ɗan mutum miliyan 2,400,000, wato 1/3 na mutanen duniya gaba ɗaya suna cikin ƙasar Commonwealth. Kuma a cikin Commonwealth ɗin nan, in banda India da Pakistan, Najeriya ita ce ta uku a cikin yawan mutane.
Saboda haka idan Ingila ta fita daga cikin wannan kasuwa ta Turai, Najeriya ko shakka babu za ta samu kaso daga cikin fitar da ta yi, saboda cinikin da za ta yi yanzu za ta dan duba waɗannan ƙasashe na Commonwealth tunda ita ta rene su. Kuma a yanzu haka ita kanta Ingila cinikin da za su yi da Amurka sai ya fi wanda suke yi da tana cikin wannan tarayya. A bara alal misali, cinikin da aka yi tsakanin Ingila da Amurka na dala biliyan 127 ne. To ina tabbatar maka zai ninkin ba ninkin fitan nan da Ingila za ta yi daga cikin ƙungiyar ƙasashen Turai.
Amma Ibrahim Modibo, na ga kamar har yanzu akwai wasu 'yan ƙasar Ingila da ba su sha'awar fita daga wannan tarayyar Turai saboda wasu dalilai da yawa su kuma kamar waɗanda ke neman a fita ɗin, waɗanda suna ganin in aka fita ma'aikata da yawa da suka shigo daga tarayyar Turai za su fice domin 'yan wasu ƙasashe su ci moriyar guraben da za su bari. Kana ganin wannan zai zama abin alheri ga ƙasar wato Ingila, tun da shugabanninta a yanzu ana zargin kamar ba sa saurin cewa suna neman su fita?
Eh to, idan ka duba sha'anin siyasan Ingila za ka ga cewa suna hanzari su fita. Kama a ce mutum da ya fake da matarsa, kuna aure amma kana hawan hanzari don kaga wata budurwa kana suka aure wata ka sake matarka. Wayansu lokuta yana iya zama a sake reshe ne a kama ganye, don ba a san meye ne zai faru ba. Wannan duk kiyasi ne ake yi, suna zurfin tunani cewa a idan har suka rabu aka suka fita daga wannan Commonwealth ko kuma suka fita daga European Union ɗin nan, haɗaka na tarayyar Turai, suna ga kamar cewa zai buɗe hanyar samun ayyuka, zai yi meme. Amma idan ka duba siyasar duk duniya, ai idan mutane suna da yawa shi ya fi daɗi. Aka ce the more the merrier. Irin idan akwai cunkoso shi yake da kyau. Ba ƙasar da take cin gaba duk duniya idan ta ce ta sa alƙibla cewa ‘ya'yanta dai kawai take so ta kawo kusa da ita. Dole a samu mutane a haɗin gambiza don a samu zama abin nan. Saboda haka ni yadda nake gani, Haji Umar, wannan abun muna musu fatan alheri. Allah ya sa kamar da shi Mr. President ya faɗa, idan sun fita ɗin, tunda suna hanzarin su fita, don aka ce dai abin da
Ina ganin ba su hanzarin fita, domin inda suna hanzarin da tuntuni ana ta ɗaga musu ƙafa, ana ta ɗaga musu ƙafa, suna ta inda inda kamar ana so a fita amma ana shakkar me za a iya, har lokaci na neman ya ƙure, har ma ana neman su ce su fita babu wata diya, ba wani abun rakiya da za a iya ba su.
to ta ɗaga ƙwarai ana shakka. To ai shi yasa ni ma abin da nake faɗi, ni na goyi baya su zanna a wannan European Union, su zanna a cikin wannan haɗaka. Amma fitan da suke su yi, anya sun zanna sun yi hangen nesa, dan abin da fa wani tsoho yayi yana zanne yana tunani akan tabarma, yaro sai hau kan itacen giginya ba zai gani ba.
Da gani ba.
To amma Alamin, tunda ga alama abin da Nasiru yake cewa yanzu 'yan Conservative ɗin nan a shirye suke su bar tarayyar Turai ɗin nan su fice. A daidai lokacin da kuma wasu ke ganin cewa akwai wasu 'yan ƙasar fa da suna ganin ficewar kamar suna inda inda da sun yi zaɓe su fita, amma kuma babu tabbas fitar za ta zama alheri, kamar har yanzu suna taka tsantsan. Anya akwai wata makoma bayan fice wannan a yanzu, tunda kasancewa a ciki ba lallai ne a gansu da daraja ba, kamar sun yi amai ne sun lashe?
Kwarai da gaske wannan zai zama kamar sun yi amai sun lashe, saboda duk duniya yanzu an sa musu ido ne ganin cewa su a wannan zaɓe da aka yi, 'yar manuniya ta nuna zaɓe ne da aka yi cikin kwanciyar hankali, aka nuna kuma dattako, aka nuna kai tsaye so ake a tabbata akan wannan tsari da ake so a ɗora ta yadda kowa zai amfana ba tare da an samu kace na ce ba. Domin misali su masu ra'ayin mazan jiya sun tabbatar da cewa wannan mataki da suka ɗauka da nasarar da suka samu a wannan zaɓe za su killace dukka muradunsu na ƙasa, su tabbatar da cewa an tafi da kowa. So saboda haka babu yadda za a kalli abun a matsayin al'amarin zai haifar da ɗa mara ido. To a ganin mu misali kamar Najeriya in muka duba me za mu karanta a ciki, ashe kenan al'amari ne da ya kamata a zauna shugabanni Su yi tunani, 'yan ƙasa su duba su ga yadda aka gudanar da wannan zaɓe cikin kwanciyar hankali, ba wani ɗan sanda, ba soja, ba sace-sacen akwatuna. A cikin ƙasa da awa 24 aka tabbatar da wanda ya yi nasara. Duk da cewa kuma akwai waɗanda a baya sun yi kaka gida, waɗanda su ake ganin ba za su taɓa faɗuwa a zaɓe ba, amma sai gashi cikin ruwan sanyi suka anshi wannan sakamako da aka yi ba tare da ƙorafi ba.
Na shan kaye.
Wannan ke tabbatar da cewa suna nan daram, babu abin da zai taɓa su.
Eh to, amma nan ma Najeriya inda an yi zaɓe na gaskiya da adalci, abu ne mawuyaci ka ga mutum ya je kotu. Amma gani yadda ake amfani da ƙarfin tuwo ko ana ƙwacen akwatuna da sauransu, shi yasa ɗan siyasa ko ne lokaci gani yake ba a masa adalci ba sai ya je ya kai ƙara a kotu.
Kwarai da gaske, na tabbatar cewa ko a Najeriya in aka samar da mutane masu wannan ra'ayi, ba tilas sai sun zama ra'ayin mazan jiya ba, masu tunanin ci gaba, to a cikin ƙasa da shekaru 3 ko 2 za a kawo irin wannan tsari a wannan ƙasa.
To masu kallon sauran mu, iyakacin abin da za mu iya kawo kenan a taskata mu ta Idon Mikiya a wannan rana. A madadin shi Alamin Ciroma da Ibrahim Modibo da Nasiru Zaharuddin, Umar Faruk Musa ke muku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Masu sha'awar kallon mu ko sauran mu a yanar gizo, idan aka je www.farinwatatv.ng za a ga wannan shiri da sauran shirye-shirye da muka gabatarwa. Mu huta lafiya.